Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da kawo muku fatawoyin watan azumin Ramadan bisa koyarwar Alƙur'ani da Sunna da kuma fahimtar magabata na ƙwarai na Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. A shirinmu na baya mun tsaya akan tambaya mai taken menene hukuncin zakkar fidda kai. Yanzu insha Allahu za mu ɗaura. Menene hukuncin zakkar fidda kai, zakatul fitr? Zakkar fidda kai sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da zakkar fidda kai, kuma sahabbansa ma sun yi masu albarka sun aikata haka, domin hadisi ya tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce: kunna nuti'uha fi zamani Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'an min ta'amin aw sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir aw sa'an min zabib. Ma'ana, mun kasance muna bayar da ita a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sa'i ɗaya daga abinci, ko sa'i ɗaya daga dabino, ko sa'i ɗaya daga alkama, ko sa'i ɗaya daga inibi, wato busasshen inibi. A wata ruwaya kuma Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce aw sa'an min aqid, ma'ana ko sa'i ɗaya daga cikin na cikui. Masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya cin mana, sai a tare mu a shiri na gaba insha Allah. Bisalam.